Jama'a barkanku, ɗimbin gaisuwa.
Gwamnatocin sojin ƙasar Mali da Burkina Faso sun tura wa Jamhuriyar Nijar jiragen yaƙi domin taimaka mata yaƙar matakin soji da ƙungiyar ECOWAS ke shirin ɗauka a ƙasar. Gidan talabijin na gwamnatin Nijar ya bayyana cewa Mali da Burkina Faso sun jirke jiragensu ne na yaƙi kan iyakokin ƙasar ranar Juma'a. Rahoton ya yaba da haɗin kan ƙasashen biyu ke bawa Nijar da cewa sun cika alkawari da suka ɗauka a aikace, inda suka jirge jiragensu a yankin domin ragargazan duk wani mai shirin kaiwa Nijar hari. A ranar Asabar kuma gwamnatin sojin Nijar za ta fara ɗaukar mayaƙan sa kai a shirinta na tunkarar dakarun ECOWAS da ke shirin ɗaukar matakin soji da nufin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Matasa masu akalla shekaru 18 za a ɗauka a rundunar sa kai mai suna VDN a taƙaice. Mayakan sa kan za su taimaka wa sojojin Nijar a fili daga kula da lafiya da kuma sufuri da sauransu idan buƙatar haka ta taso. Burkina Faso tana da rundunar sa kai mai irin waɗannan suna da ta kafa domin taimaka mata yaƙi da ta'addanci da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya. A taron da ECOWAS ta kammala ranar Juma'a a Ghana, ƙungiyar ta ce dakarunta a shirye suke su ɗauki matakin soji da zarar an ba ta umarni, sai dai bata bayyana ranar da sojojin nata za su kaddamar da hari a Nijar ɗin ba. A baya dai ƙasashen Burkina Faso da Mali da ke ƙarƙashin jagorancin sojoji sun nuna goyon bayansu ga Nijar dangane da matakin sojin da ECOWAS take shirin kifar da juyin mulki da soji suka yi a Nijar. Ƙasashen biyu sun yi gargaɗin cewa duk wani matakin ƙarfi da wata ƙasa za ta ɗauka a Nijar shelanta yaki ne a kansu. A ranar 26 ga watan Yuli ne kwamandan rundunar tsaron ƙasar Nijar, Janar Abdurrahman Tchiani, ya ayyana kansa a matsayin shugaban kwamitin riƙon kwarya bayan kifar gwamnatin shugaba Muhammad Bazoum. Ƙungiyar ECOWAS ta cimma matsaya kan lokacin da dakarunta na kota kwana za su kaddamar da yaki a Jamhuriyar Nijar domin dawo da Muhammad Bazoum kan kujeransa bayan sojoji da suka yi masa juyin mulki sun yi wa ƙungiyar taurin kai. Kwamishinan tsaro da zaman lafiya na ECOWAS, Abdul Fattah Musa, ya ce yanzu zaɓi ya rage wa masu juyin mulki tsakanin yaƙi da ECOWAS ko kuma hawan teburin sulhu a ƙungiyar, sai dai kuma bai bayyana hakikanin ranar da za a kaddamar da harin ba. An cimma matsaya kan lokacin shiga Nijar da yaƙi, kuma mun yi ittifakin kammala tsara abubuwa da muke buƙata wajen aiwatar da matakin. Muddin dukkanin hanyoyin da suka gaza, jajirtattun dakarun ECOWAS a shirye muke mu je filin daga, in ji shi. Ya ce duk da haka har yanzu ƙungiyar ta fi son amfani da hanyoyi na diflomasiyya, don haka za ta tura wata tawaga ta musamman zuwa Nijar. Saboda haka ba mu riga mun toshe ƙofar tattaunawa da su ba. Wannan na zuwa ne bayan taron manyan hafsoshin taron ECOWAS, inda suka yanke shawarar ɗaukar matakin soji a kan Nijar. Manyan hafsoshin tsaro na ECOWAS sun jaddada dakarunsu na ko ta kwana na cikin shirin, abin da suke jira shine umarnin tafiya filin daga. Taron manyan hafsoshin tsaro na ECOWAS da aka kammala ranar Juma'a a birnin Accra, ƙasar Ghana, ya mayar da hankali ne kan ɗaukar matakin soji domin maido da Bazoum kan kujeransa idan sojoji da suka hamɓarar da shi suka ki amincewa da hawan teburin sulhu. Taron kwana biyun an gudanar da shi ne bayan sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani sun yi watsi da barazana da kuma wa'adin da ƙungiya ta ba su na dawo da Bazoum kujeransa. Tun ranar 26 ga watan jiya ne sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula da suka tsare Muhammad Bazoum. A ranar Juma'a, shugaban ECOWAS, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya musu gargaɗin su kuskura wani abu ya samu Bazoum. Ƙasashe 10 na ECOWAS mai membobi 15 sun amince su ba da dakaru ga rundunar, in ban da guda biyar da suka ƙi. Sai dai kuma ɗaukar matakin soji ba zai yiwu kai tsaye ba sai bayan an cika wasu matakai da suka haɗa da masu goyon bayan majalisun dokokin ƙasashe da ke cikin ƙungiyar. Yawancin majalisun dokokin ƙasashen na adawa da ɗaukar matakin soji, ciki har da Majalisar Dokokin Najeriya da ke jagorantar ƙungiyar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi sojoji da suka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki da su tabbatar rashin lafiyarsa ba ta ta'azzara ba yayin da suke ci gaba da yi masa ɗaurin talala. Cikin wata sanarwa da jami'in Turai ya fitar a wannan Juma'a, Tinubu ya gargaɗi sojoji da su kwana da sanin cewa akwai mummunan sakamako idan suka ƙyale lafiyar hamɓararren shugaban ƙasa ya samu matsala. Yayin wani kira da shugaban Tarayyar Turai Charles Michel, Tinubu, wadda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ke adawa da juyin mulki, ya bayyana Damuwarsa game da taɓarɓarewar yanayin tsare Muhammad Bazoum. A ranar 26 ga watan Yuli ne jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar Nijar suka tsare tsohon shugaba mai shekara 63 tare da iyalansa, wadda ke zaman juyin mulki karo na biyar a ƙasar tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Tinubu ya jaddada ƙudurin ECOWAS da kuma manufofin siyasa na ɗaukar mataki ɗaya. Duk da tsarin tattalin arziki da wasu ƙasashen yankin ke fama da shi, ECOWAS za ta ci gaba da tabbatar da takunkumin kamar yadda jami'in ya tabbatar. Charles Michel ya jaddada cewa Tarayyar Turai za ta bai wa ƙungiyar ta ECOWAS cikakken goyon baya ba tare da gaggauta ba, kuma yi Allah wadai da juyin mulki da aka yi a Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma ce Tarayyar Turai ta ƙi amincewa da hukumomi da suka biyo bayan juyin mulki. Hafsoshin tsaron ƙungiyar ƙasashen ECOWAS da take kammala taro a jiya Juma'a a birnin Accra, Ghana, na shirye-shiryen yiwuwar ɗaukar matakin soji kan jamhuriyar Nijar. Bayanai sun ce hafsoshi sun amince da zaburar da sojoji na ko-ta-kwana a matsayin hanya ɗaya tilo ta maido da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Hafsoshin tsaro sun mayar da hankali kan ɗaukar matakin soji domin maido da Bazoum kan kujeransa, muddin sojoji da suka yi juyin mulki sun ƙi amince da zama a yi sulhu.
Ƙungiyar ECOWAS ta cimma Matsaya kan lokacin da dakarunta na ko-ta-kwana za su ƙaddamar da yaƙi a jamhuriyar Nijar domin dawo da Mohamed Bazoum kan kujeransa, bayan sojoji da suka yi masa juyin mulki sun yi wa ƙungiyar taurin kai. Kwamishinan Tsaro da Zaman Lafiya na ECOWAS, Abdel Fattah Musa, ya ce yanzu zaɓi ya rage wa masu juyin mulki tsakanin yaƙi da ECOWAS ko kuma hawan teburin sulhu a ƙungiyar, sai dai kuma bai bayyana haƙiƙanin ranar da za a ƙaddamar da harin ba. An cimma matsaya kan lokacin shiga Nijar da yaƙi, kuma mun yi ittifaƙin kammala tsara abubuwa da muke buƙata wajen aiwatar da matakin. Muddin dukkanin hanyoyin da suka gaza, jajirtattun dakarun ECOWAS a shirye muke mu je filin daga, inji shi. Ya ce duk da haka har yanzu ƙungiyar ta fi son amfani da hanyoyi na diflomasiyya, don haka za ta tura wata tawaga ta musamman zuwa Nijar. Saboda haka ba mu riga mun toshe ƙofar tattaunawa da su ba. Wannan na zuwa ne bayan taron manyan hafsoshin tsaron ECOWAS, inda suka yanke shawarar ɗaukar matakin soji a kan Nijar. Manyan hafsoshin tsaro na ECOWAS sun jaddada dakarunsu na ko-ta-kwana na cikin shirin, abin da suke jira shine umarnin tafiya filin daga. Taron manyan hafsoshin tsaro na ECOWAS da aka kammala ranar Juma'a a birnin Accra, ƙasar Ghana, ya mayar da hankali ne kan ɗaukar matakin soji domin maido da Bazoum kan kujeransa idan sojoji da suka hamɓarar da shi suka ƙi amincewa da hawan teburin sulhu. Taron kwana biyun an gudanar da shi ne bayan sojojin Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani sun yi watsi da barazana da kuma wa'adin da ƙungiya ta ba su na dawo da Bazoum kujeransa. Tun ranar 26 ga watan jiya ne sojoji suka kifar da gwamnatin farar hula da suka tsare Muhammad Bazoum. A ranar Juma'a, shugaban ECOWAS, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya musu gargaɗin su kuskura wani abu ya samu Bazoum. Ƙasashe 10 na ECOWAS mai membobi 15 sun amince su ba da dakaru ga rundunar, in banda guda biyar da suka ƙi. Sai dai kuma ɗaukar matakin soji ba zai yiwu kai tsaye ba sai bayan an cika wasu matakai da suka haɗa da masu goyon bayan majalisun dokokin ƙasashe da ke cikin ƙungiyar. Yawancin majalisun dokokin ƙasashen na adawa da ɗaukar matakin soji, ciki har da Majalisar Dokokin Najeriya da ke jagorantar ƙungiyar. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gargaɗi sojoji da suka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki da su tabbatar rashin lafiyarsa ba ta ta'azzara ba yayin da suke ci gaba da yi masa ɗaurin talala. Cikin wata sanarwa da jami'in Turai ya fitar a wannan Juma'a, Tinubu ya gargaɗi sojoji da su kwana da sanin cewa akwai mummunan sakamako idan suka ƙyale lafiyar hamɓararren shugaban ƙasa ya samu matsala. Yayin wani kira da shugaban Tarayyar Turai Charles Michel, Tinubu, wadda kuma shine shugaban ƙungiyar ECOWAS da ke adawa da juyin mulki, ya bayyana damuwarsa game da taɓarɓarewar yanayin tsare Muhammad Bazoum. A ranar 26 ga watan Yuli ne jami'an tsaron fadar shugaban ƙasar Nijar suka tsare tsohon shugaba mai shekara 63 tare da iyalansa, wadda ke zaman juyin mulki karo na biyar a ƙasar tun bayan samun 'yancin kai daga Faransa a shekarar 1960. Tinubu ya jaddada ƙudurin ECOWAS da kuma manufofin siyasa na ɗaukar mataki ɗaya. Duk da tsarin tattalin arziki da wasu ƙasashen yankin ke fama da shi, ECOWAS za ta ci gaba da Tabbatar da takunkumin kamar yadda jami'in ya tabbatar. Charles Michel ya jaddada cewa Tarayyar Turai za ta bai wa ƙungiyar ta ECOWAS cikakken goyon baya ba tare da gaggauta ba, kuma yi Allah wadai da juyin mulki da aka yi a Nijar ba bisa ƙa'ida ba. Ya kuma ce Tarayyar Turai ta ƙi amincewa da hukumomi da suka biyo bayan juyin mulki. Hafsoshin tsaron ƙungiyar ƙasashen ECOWAS da take kammala taro a jiya Juma'a a birnin Accra, Ghana, na shirye-shiryen yiwuwar ɗaukar matakin soji kan jamhuriyar Nijar. Bayanai sun ce hafsoshi sun amince da zaburar da sojoji na ko-ta kwana a matsayin hanya ɗaya tilo ta maido da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Hafsoshin tsaro sun mayar da hankali kan ɗaukar matakin soji domin maido da Bazoum kan kujeransa, muddin sojoji da suka yi juyin mulki sun ƙi amince da zama a yi sulhu.
Jama'a barkanku ɗimbin.